Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro za ka ji labaran ne a dangane da maganganun da ake na rage kuɗin man fetur a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, kamar yadda ka sani mai sauraro, a kwanakin nan da suka gabata an rage kuɗin man fetur a ƙasar Nijar sakamakon tsadar man fetur ɗin da ake fama da ita. Hakan ne ya sa shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya sassauta musu da kuɗin man fetur ɗin, inda ya sauko da farashi, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa an bayyana cewa akwai wa'adin da aka ɗiba na rage kuɗin man fetur ɗin, ba dindindin aka bayyana cewa an rage shi ba, kamar yadda a yanzu haka dai ga cikakkun rahotannin ka saurara ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Idan za a iya tunawa, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta sassauta farashin man fetur har na tsawon kwanaki 40 a wani mataki na sassautawa al'ummar ƙasar wahalhalun da suke fuskanta. To sai dai a wannan mako ne wa'adin shirin ke cika da galibin 'yan Nijar ɗin ke son shirin ya kasance na dindindin. Wakilinmu na jihar Tawa, Yusufu Mamman, ya duba mana tasirin ragin farashin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A watan Yulin da ya shuɗe ne gwamnatin ta amsa kiraye-kirayen jama'a na sassauta farashin man fetur da na diesel, inda ta cire farashin daga dala 110 ya zuwa dala 101 ga man fetur, yayin da ta cire dala 10 ga na diesel. To sai dai tun a lokacin dama gwamnatin ta bayyana cewar matakin na wucin gadi ne da zai ɗau kwanaki 40 ana yi. To kasancewar a yanzu an cimma wannan wa'adin, to ko za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu ga muradin da gwamnatin take son ta cimma? Alhaji Usman jagoran wani gidan mai ne, ɗaya daga cikin waɗanda dokar ta shafa, ya ce.
Lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu, tun da zaune ɗaya ake ana kallon kwalta. Mai da aka kawo daga waje ya yi namu arha ƙwarai, amma yanzu alhamdulillah abu ya yi, in ba ƙara rage an kai a bar shi haka nan. Shi nan da aka kawo shi sauƙi gare shi, shi wannan shi ne ma ya kawo rashin ciniki ga station ne. Lalle wannan mai in dai ka ga ya tsaya man nan ba a kawo shi ko farashi na dama an kame da shi ana samun kasuwa.
To sai dai ga al'ummar ƙasar da dama ne ke ganin har yanzu bata canza zane ba, kamar yadda Asuman Menize ke cewa.
Magana gaskiya, wannan raguwa mu dai ba mu gamsu ba dai, dan saboda gaskiya mun ba mu abin da ya canza daga ciki. Har yanzu mu man nan na bisa titi har yanzu shine muke sha, dan saboda babu wani bambanci da shi da na station. Wani lokacin ma sai ka iske shi na bisa titin ma yayo ƙasa bisa ga na station. Ƙara diba a gani wajen harakan man fetur kin nan abin da suke yi dai, muna godiya, Allah saka da alheri, saboda mun san abubuwan da suke nan suna gudana.
An dai sa ran wannan matakin zai taimakawa sosai ga daƙile fasakwabrin shigo da mai daga ƙetare, sai dai kuma a garuruwan da ke kan iyakoki har yanzu jama'a na amfani da man kasuwannin bayan fage, in ji Habibu Mai Gujiya, mazauni Birnin Konni.
Babu abin da ya canza. Ga masu sha ne ta bayan fage sun ci gaba da sai da abin kan farashi na 100 ko 100 ba dala 5 har 80, 80 da 10 zuna ma kai 100 ba dala 5. Shi ko na gwamnati wanda aka sai su a bisa station 100 ba tamma guda. Yanzu dai muna jiran alƙawarin da gwamnati ya yi mu gani ko a yi gaba ko a yi baya.
Ko a kwanakin baya an baza jami'an tsaro a manyan birane domin farautar masu shigo da man daga ƙetare. Sai dai ga Bashir Abba, idan har ana buƙatar hana shigo da man To hanya mafi a'ala ita ce ƙara rangwanta farashin ya zo ƙasa ko kuma daidai da na bayan fage.
Kaga lokacin da aka rage kuɗin mai ya koma daidai na Najeriya ma dala 100 ake shan shi ma na Nijar dala 100. Saboda man ga da ake zuwa a siyo wani wasakauri wani menene babu shi rage ya zai dan duk in ka samu mai na cikin gida da arha babu ruwanka da zuwa ɗauko mai.
Ga masharanta irin su Abbas Bawa, kana tsohon jami'in gwamnati, matakin ya cimma nasara da ake dako, sai dai kuma ta rage ga gwamnatin ta ƙara ragewa ko kuma ta bar shi a matsayin na dindindin, la'akari da abin da aka lura da shi a yanzu.
Abin ya yi tasiri sosai saboda ko wajen zirga-zirga mutane kowa ya dan samu sauƙi, domin kaga misali idan ka ba da jika 5 za ka samu lita 10, da ko ba ka iya samun su. Na yi imani da su waɗannan mutanen cewar da mulkin soja wannan kenan, wannan rage da sun kai takan iya ta zamo ta dindindin kuma.
Ko da yake da dama ne daga cikin ƙasar ke ganin a yanzu ƙasar ta ƙara adadin man fetur ɗin da take haƙowa kowace safiya daga ganga 20,000 ya zuwa ganga 100,000, don haka akwai buƙatar sake sassauta farashin fiye da wanda aka yi a can baya.
To madalla. Masu fallasa bayanan almundahana da satar dukiyar gwamnati a ƙasashen azana ga rayukansu. Masu wannan aiki da suka haɗar da wato 'yan jarida da 'yan fafutuka sun nuna takaicin yadda ake musu kisan ɗauki ɗaiɗai duk da dokokin da suka buƙaci a samar musu da kariya a ƙasashen su. Zaharuddin Umar Dutsen Kura ya yi mana nazari kan wannan matsala, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A kusan galibin ƙasashen Afirka ne dai masu fallasa almandahanar ke fuskantar barazana. Kisan gillar da aka yi wa ɗan jarida mai binciken kwakwab a ƙasar Ghana Ahmed Suale na cikin manyan misalan lahanin da ake zargin masu iko na yi wa mutanen da ke ƙoƙarin fallasa ɓarnar da ake zargin su da aikatawa. A shekara ta 2019 ne dai aka bindige ɗan jarida Suale bayan da rahotonsa ya bakantawa ɗan majalisa Kennedy Agyapong rai a badakalar da aka tafka a hukumar ƙwallon ƙafar Ghana. Ɗan jarida Manasseh Azure Awuni, wanda binciken kwakwab ɗin da ya yi a Ghana ya tilasta masa yin hijira zuwa Afirka ta Kudu a 2020, yanzu ya dawo Ghana, amma ya ce baya iya yawo ba tare da jami'an tsaro ba. Ya shaidawa DW girman barazanar da yake fuskanta.
All of these also resulted in serious mental health challenges.
Ya ce abubuwan da ake mana na haddasa mana ciwon damuwa na ƙwaƙwalwa.
So that tells you how dangerous it is to operate in an environment that you can be threatened, you can be killed, and nobody suffers or loses sleep killing.
Hakan yana nuna hatsarin da ke tattare da aiki a mahallin da ake maka barazana. Za a iya kashe ka, daga ƙarshe babu wanda zai gaza yin bacci saboda an yi maka lahani.
The motive of the whistleblower is inconsequential if the issues they are reporting are of serious national interest.
Amma mu a wurinmu fallasa bayanan nan idan har abin da muke aiki a kansa ya shafi ci gaban ƙasa, to babu yadda za a yi mu ɗaga ƙafa. Ba a ƙasar Ghana kaɗai irin hakan ke faruwa ba, amma abin da yake da ɗaura kai a Ghana shine ƙasar na da dokokin da suka samar wa masu fallasa barna da dukiyar al'umma kariya. A yayin da gaba ɗaya ƙasashen Afirka banda ƙasar Eritrea suke cikin yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta fallasa masu cin hanci da karɓar rashawa, ƙasashe 10 da suka haɗa da Cape Verde, Djibouti, Congo, Morocco, Mauritania, Somalia, Sudan ta Kudu da kuma Eswatini sun ƙi rattaba hannu kan yarjejeniyar. A gefe guda kuma mutanen Afirka ta Kudu ba su mance da kisan da aka yi wa Babita Deokaran, wanda ke cikin manyan shaidun yadda aka tafka almundahana da kuɗin sayo kayan yaƙi da corona a 2021 ba. Wannan lamari ya sanya Elijah Kandi Roktok, babban jami'a hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar Kenya, buƙatar da gaggawa a samar da kariya ga mutanen da ke son ɗaga murya da ma bankaɗo waɗanda ke kwasar dukiyar al'umma.
Is in our own interest as Africans, as government, as organizations, to encourage whistleblowers to speak up so as to avert any harm, or prevent damage, or to improve the public service and to strengthen our organizational or public accountability.
Ya ce aikinmu ne a matsayinmu na 'yan Afirka ko kuma gwamnati ko ƙungiyoyi mu ƙarfafi gwiwar waɗanda ke fallasa ɓarna, mu kuma ɗauki matakin kare su daga duk wani mugun abu idan har da gaske muke muna son a inganta aikin gwamnati da tabbatar da gaskiya. Barazanar da ake yi wa masu binciken kwakwaf ɗin da ya har yanzu bata cika tsorata su ba, inda a baya-bayan nan aka samu wani ɗan jarida da ake wa lakabi da ɗan Bello da shi ma ya fara bankaɗo zarge-zarge na cin hanci da almundahana a arewacin Najeriya. Shin me yasa suke ci gaba da bayyana a kusan kowace ƙasa ta Afirka? Duk da hatsarin da ke tattare da bankaɗe-bankaɗen da suke yi a gwamnati, ɗan jarida Awuni na ƙasar Ghana ya yi ƙarin bayani inda ya ce yana ganin hakan a matsayin gudunmawar da zai iya bayarwa ga haɓaka salon mulkin dimokuraɗiyya a ƙasarsa Ghana da samar da ci gaban ƙasa. A yanzu dai masana na cewa kallo ya koma kan 'yan majalisun ƙasashen Afirka da su yi dokoki a inda babu su, tare da tabbatar da aiwatar da dokokin a A ƙasashen da ke da su a rubuce cikin takarda da zimmar samar da kariya ga mutanen da suka zaɓi tsage gaskiya ko mai ɗacinta.
To madalla, gaida Zaharaddin Umar Dutsen Kura.
Da ke da su a rubuce cikin takarda da zimmar samar da kariya ga mutanen da suka zaɓi tsage gaskiya ko mai ɗacinta.
To madalla, gaida Zaharaddin Umar Dutsen Kura.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da lamarin rage kuɗin man fetur ɗin a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka talakawa da yawa sun ji daɗi a kan yadda shugaban ƙasarsu Abdurrahman Tchiani yake ƙoƙarin sassauta musu abubuwa a dangane da lamarin tsadar rayuwar nan da ake ciki. Haka zalika a yanzu haka suna murna da samun shugaban ƙasa wanda yake kishinsu, kamar yadda a yanzu haka sun yi ƙoƙarin cewa mulkin da ya gabata, ma'ana mulkin da ya wuce na farar hula, babu abin da ya tsinana musu. Hakan ne sa a yanzu haka suke murna da yadda Abdurrahman Tchiani yake kawo musu ci gaba a ƙasarsu. To mai sauraro, a yanzu haka idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa a dangane da shugaban ƙasarku na yanzu, wato Abdurrahman Tchiani? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.